Marubuta.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da yake kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Muhammad. A yau muna ɗauke da sabon littafi ne mai suna Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta. Yanzu za mu shiga cikin karatun littafin. Falo ne mai matsakaicin girma wanda ke ɗauke da set ɗin kujeru, labulaye, kafet wanda dukkansu kalolin ash ne turare da kuma mai haske. Daga ɓangare ɗaya TV plasma ce 'yar matsakaiciya, receiver da kuma DVD waɗanda aka ƙawata jeransu. Can daga kowace kusurwa ta falon fulawa ce cikin flower vase da ke a tsaye masu matsakaicin kuɗi. Sosai falon ya ba da sha'awa, duk da ba wani uban kuɗi aka narka masa ba sakamakon yadda komai yake tsare a muhallinsa. Bugu da ƙari kuma yadda ya wadatu da tsafta yake ba da ƙamshin turaren wuta mai sanyi. Mamallakiyar falon ce zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Matashiya ce wadda ba za ta wuce shekara 18 ba. Fara ce ba irin ƙal ɗin nan ba. Tana da matsakaicin kyau wanda kwalliyar da ta yi cikin shadda orange ɗinkin bubu ya sake fidda kyanta. Ɗankwalin shaddar na ajiye gefenta wanda ya zamo sanadiyyar bayyanar kitson da ke kanta ƙananu waɗanda aƙalla sun doshi guda 150. Yadda falonta ke ƙamshi haka jikinta yake yi. A hankali ta ɗaga kanta karo na barkatai ta sake aza su kan agogon bangon da ke manne saman TV plasma ɗin da ke gabanta maƙale jikin bango. Sauke idanun nata ta yi, kana ta maida kan ɗan madaidaicin center table ɗin da ke gabanta. Ta miƙa hannunta ta ɗauki wayarta samfurin Tecno W3, ta sake lalubo lambar da tun ɗazun take ta nacin kira. Duk da cewa amsa ɗaya ake bata tun ɗazun cewa lambar da take nema ɗin a kashe take, amma hakan bai sanya ta daina kira ba. Yanzu ma amsar duka ɗaya ce, bai saɓa ba, kaiwa har iwar haka baya gida ba. Yawancin baya gota ƙarfe 8 in dai ya daɗe da yawa bai dawo ɗin ba. Sau tari idan ta ga hakan kuma ta tabbatar ba zai wuce gidan babbar yayarsu ba, Hajiya Yohanasu. Sai dai yau duk sai ta ji gidan shiru babu daɗi saboda baki ɗaya 'yan taya ta zaman sun tafi gida saura ita kaɗai. Sauke ajiyar zuciya ta yi tare da lumshe idanunta, ta ɗan zame kaɗan ta kwanta saman kujerar tana jin kewa na ratsa ta. Kewar yara take, mutum ce ita mai bala'in son yara, sai dai Allah bai azurta ta da samun nata na kanta ba tsawon shekara 6 da aurenta, kasancewar ta yi auren tun tana da shekara 12 kacal a duniya. Ta yi zurfi kaɗan cikin tunanin nata, ta ji ana yunƙurin buɗe ƙofar gidan da makulli. Ta buɗe idanunta tana duban agogo, ƙarfe 9 har da mintuna 45, 10 saura kenan. Zumbur ta miƙe, ta janyo ɗankwalinta ta ɗaura, kana ta fito a hankali zuwa tsakar gidan nasu wanda yake da yalwa babu laifi. Bayan nata ɗakin ciki da falo, akwai ɗakuna biyu masu ciki ɗai-ɗai wanda guda ɗaya mamallakin mai gidan ne, ɗayan kuma 'yan karikicen da ba a rasa ba ne take ajiyewa a ciki. Sai kuma banɗaki daga ɗaya ɓangaren gefensa rijiya ce, sai kuma yalwataccen kicin da ke kallon ɗakuna biyu masu ciki ɗai-ɗai ɗin wanda ya yi girman ɗakunan nasu. Fes tsakar gidan shi ma yake kamar yadda ilahirin gidan yake. Simintin tamkar ka zuba abinci a ƙasa ka ci saboda wadatar tsafta. Tana tsayen har ya kammala buɗe gidan ya turo babur ɗinsa Lifan samfurin Companion a tsakar gidan. A tsakar gidan ya masa matsugunni gefe ɗaya lokacin da take ƙarasowa gare shi tana ambaton sannu da zuwa. Fuskar ta ƙunshe da murmushi wanda lokaci guda ya soma ƙoƙarin gushewa daga fuskarta sakamakon ganin fuskarsa sam babu annuri lokacin da yake amsa mata da yawwa sannu da gida. Na barki ke ɗaya na tsaya gidan yaya Yohanasu. Eh, na yi zaton haka, ta faɗa tana sanya hannunta ta amshi jaka da ledar hannunsa, jikinta a sanyaye tana ƙara cika da mamakinsa saboda sam ba haka ya sabar mata ba idan ya shigo gidan.
Tana gaba yana biye da ita a baya tare da ƙare mata kallo. Komai na Sumayyarsa na burge shi. Har yau baya manta lokacin da ya aure ta da ƙananun shekarunta wanda za a iya kiranta ƙwaila, amma a yanzu sai ka rantse ba Sumayyar nan bace wadda ya aure ta shekara 6 baya da suka wuce. A falon ta bar shi ta dawo tsakar gida tana haɗa mishi ruwan wanka, zuciyarta na sake gaya mata akwai abin da yau ke damun Muktar ɗinta, mutumin da ita ke taya shi shigowa da babur ɗinsa ta hanyar buɗe masa ƙofa da rufewa, da ya shigo zai rungume ta yana yaba kwalliyarta. A haka za su ƙarasa falo, ko da ruwan wanka wani lokaci tare suke haɗawa, bai barin bakinta ya huta idan ya dawo, gwanin tsokana ne da son sanya ta dariya. Falon ta sake dawowa tana tsane ruwan hannunta, yadda ta bar shi zaune haka ta zo ta tarar da shi. Bata ce uffam ba, ta ƙarasa gare shi ta rage masa kayan jikinsa, shi ma bai tanka ba illa kallo da yake binta da shi har ta kammala ta miƙa masa towel. Karɓa ya yi ya rataya a wuyansa sannan ya fice. Kafin ya fito har ta kammala jera abinci zuwa ruwan wanke hannu, ɗakinsa ya wuce kansa tsaye ya sanya jallabiya kana ya dawo cikin falon. Dukkaninsu jagula abincin kawai suke da cokulansu. Damuwar da ta lura yana ciki ita ta hana mata sakewa ta ci abincin, duk da yunwar da take ji, saboda ba ta iya cin abinci sai tare da shi. Hakan ya sanya ko da rana ba don albarkacin yaran da ke shigo mata ba waɗanda ta maida tamkar ƙannenta, da ba za ta dinga cin abincin rana ba. Tana son tambayar sa amma ba ta son yi masa katsalandan, saboda shi da kansa yake sanar mata damuwarsa ba tare da ta kai ga tambayarsa ba, kasancewar ya maida ta tamkar abokiyar shawara gare shi. Sosai zuciyarta ta kasa sukuni. A hankali ya ɗaga idanunsa ya ɗora a kanta, sakamakon tuna a inda yake sai ya ji tausayinta ya kama shi. Bai ji daɗin sanya ta a damuwa ba, ga uwa uba yana hasashen nan gaba kaɗan za ta iya shiga damuwar da ta linka wannan. Ajiye cokalin yayi yana ƙirƙirar murmushi tare da kamo hannayenta ya riƙe. Lafiya ƙalau kuwa yau kike, my Sumi? Cikin rarrauniyar murya tana ƙoƙarin maida ƙwallar da ta taru a idonta kasancewarta mace mara son damuwa. Kanta ta langaɓe cike da rauni. Kai zan tambaya, Yaya Muktar. Ta ƙarashe faɗa muryarta na rawa. Girarsa ya ɗage. Me ya faru? Ƙoƙarin daidaita muryarta ta yi. Ban taɓa ganin ka cikin damuwa, Yaya Muktar, irin haka ba. Me ya faru da kai? Kai ya girgiza yana sake ƙirƙirar murmushi yana ƙoƙarin azawa fuskarsa don bai san ta ina zai fara sanar mata damuwarsa ba. Ya tabbatar za ta yi nauyi a ƙirjinta fiye da yadda ta yi nauyi a nasa ƙirjin. Bai da buƙatar faɗawarta damuwa ko kusa. Yaya Yohanasu na son jefa su damuwa duka su biyun. Sonta da tausayinta wani ɓangare ne mai girma a rayuwarsa. Sumayya, ya ɗan ja sunan nata yana kallonta. Babu wani abu da yake damuna, gajiya ce kawai. Matso maza ki ci abinci don na tabbata babu abin da kika ci. Ya faɗa yana janyo plate ɗin gabansa. Tare da nata cokalin ya fara juya abincin da iya nasa cokalin, da alamu yana nufin ciyar da ita da kansa kamar yadda yake mata wasu lokutan. Kanta ta girgiza idanunta cike da ƙwalla. Ya Muktar, ka yi haƙuri, amma wallahi ban yarda cewa baka da damuwa ba. Ba zan ci abincin nan ba har sai ka gaya min me ke damunka. Cokalin ya ajiye, kana ya sauke ajiyar zuciya. Baya da nufin faɗa mata komai, amma ya fuskanci idan bai yi wani abu ba za ta ƙi cin abincin ne kuma ta kwana cikin damuwa, saboda haka ya ce da ita, Na ji, zan gaya miki, amma ba yanzu ba. Kin ga dare ya yi, sai gobe idan Allah ya kai mu, yanzu ki matso ki ci abinci tukun. Ka yi alƙawari? Dariya ta bashi saboda yadda ƙuruciyarta ta fito muraran sanda ta yi maganar. Eh, na yi, ya faɗa shi ma. Ko da suka zo kwanciya haka ya dinga ƙoƙarin ɓoye damuwarsa, ya dinga ƙarfin halin aiwatar da duk wani abu da ya saba yi mata su don cire zargi daga zuciyarta da kuma son ganin ta sake. Za mu iya cewa barcinsa kaɗan ne a daren ranar. Cikin duhun ɗakin ya dinga juyi yana sake bitar maganganun da suka yi da Yaya Yohanasu a awannin da suka shuɗe ɗazu. Yana cikin wannan tufka da warwarar bacci ya yi awon gaba da shi.
Washegarin ranar duk da maganar da suka yi daren jiya na maƙale a zuciyarta tana mata yawo, wanda ya haddasa mata wata kasala haka nan da mutuwar jiki, saboda har wayewar garin damuwar da ke fuskarsa bata ɓace ba. Hakan bai mata tasiri ya hana ta yin duka wata hidima ta gidanta ba, wanda ya kama da tsaftace gidan kafin tashin Muktar daga bacci, shirya abin kari da tanadar masa ruwan wanka. Yana tsaye bakin gado yana sanya links ɗin hannun rigar shaddarsa, yayin da take gaban madubi tana shirya masa ragowar kuɗaɗensa da ya taho da su daga kasuwa da zai fita da su ya kai su banki. Hira suke yi jefi-jefi duk da ba kamar yadda suka saba ba ne. Bayan ya kammala ya tako gaban madubin yana gyara zaman hularsa a kanshi. Sumayya ta dube shi cikin zuciyarta tana yaba kyawun da ya yi. Ya kula da ita saboda haka cikin salon tsokana ya ce, "Ki fito kawai ki ce na fi ki kyau yarinya, sai wani satar kallo na kike." Sau tari idan ya faɗi haka kunya da dariya yake bata, har ma wani lokacin musu ya ɗan kaure tsakaninsu. Yau ɗin ma dariyar ta yi, maimakon ta biye masa a yi musun suna ta fi shi kyau da iya kwalliya yadda suka saba, sai ta ce, "Ya Muktar, yau ne fa sunan Firdausin." Yanayin fuskarsa ta ga ya ɗan sauya bai ce komai ba, yana ɗaura agogon hannunsa. Har ta fidda rai ta yi zaton ba za ya ce komai ɗin ba, sai ta ji ya ce, "Za ki je ɗin ne?" Murmushi ta yi saboda mamakin tambayar ta bata. Firdausu ai kamar ɗiyarsa ce saboda 'yar yaya Yohanasu ce, kuma shi da kansa ya ba da kuɗin ankon sunan har da kuɗin ɗinkin ma. "Me zai hana ya Muktar, sai dai idan kai ka hana." Shiru ya sake yi, ya kammala ya ɗauki jakarsa ya rataya, sannan ya sanya hannu cikin aljihun rigarsa ya fiddo da 500 ya miƙa mata kuɗin cefane, sannan ya sake fitar da 1,000 daban ya ce mata kuɗin mota. Ya sake bata wata 2,000 ya ce ta baiwa mai jego barka. Hannu biyu ta saka ta amsa tana jera godiya kamar yadda ya zame mata al'ada duk ƙanƙantar alkhairin da za yi mata take masa. Tako masa baya ta yi ta rako shi har ya fidda babur ɗinsa waje ta yi masa a dawo lafiya. Tana shirin mayar da ƙofar gidan ta rufe ta ga ya juyo. "Idan kika je kada ki daɗe, ki dawo gida da wuri, kuma bana son ki shiga cikinsu ku yi ta faman surutu." Ɗan jim ta yi saboda bai taɓa cewa hakan ba idan za ta shiga cikinsu sai yau, amma sai ta share ta gyaɗa kai kawai ta ce, "Insha Allahu." Ƙarfe 12:40 ta kammala shirinta tsaf, ta yi kyau cikin ankon sunan duk da cewa ƙaramar atamfa ce 'yar leda wadda kuɗinta bai wuce 1,500 ba. Mayafinta, takalmi da jakarta har sarƙarta duka sun dace da atamfar. Yau cikin yaranta ba wanda ya leƙo, hakan baya rasa nasaba da ce musu da ta yi za ta unguwa ne gobe. Yaran kusan tarbiyyarta ce, suna da hankali da natsuwa. Tsawon shekara 6 suna tare, suke ɗebe mata kewa. Sanda aka kawo ta unguwar ita ɗin ma tana ƙwailarta. Yaran ba su wuce shekara 2 ba har da masu 1.5 ita ta dinga rainonsu don karɓo su take su wuni wurinta. Iyayensu sun riƙe ta tamkar 'yarsu, don haka sabo da shaƙuwa ne tsakaninsu sosai. Gidan Maman Sadiya ta shiga saboda tahowa da Nana yarinyar Maman Sadiya wadda za ta raka ta. Duk cikin yaran yarinyar ta fi shiga ranta. A kicin ta samu Maman Sadiyan na ɗora girkin rana. Nana an ci kwalliya ana tsaye bakin ƙofar ɗaki. Ta sanya takalminta a ƙafarta. Cikin barkwanci suka gaisa da Maman Sadiya tana ce mata, "Ga mutuniyarki nan tun ɗazun ta addaba sai ta je ta ga kin shirya, ni na hana ta." Dariya Sumayya ta yi. "Ai na gama sai tafiya." Fatan dawowa lafiya Maman Sadiyan ta yi musu kana suka fice. Ƙarfe 1 da wasu mintuna ta isa gidan, tuni har ya fara cika da jama'a, kasancewar haihuwar fari Firdausin ta yi. Gaisawa ta dinga yi da duk wanda ta ci karo har ta dangana da ɗakin mai jegon. 'Yan uwan Muktar ne cike da falo zuwa uwar ɗakin Firdausin. Bata gajiya ba sai da ta bi ta gaida kowa yayin da kowa ke amsa mata cikin mabambantan yanayi. Wani ya amsa mata ba yabo ba fallasa, wani ya amsa mata cikin shakulatin ɓangaro, yayin da wani bai amsawa ma sai an taɓo shi an ce ana gaida ka. Duk hakan bai dame ta ba, saboda shekaru 2 kenan da fara fuskantar irin hakan daga gare su. Mutum ce ita mai karanta zargi ƙwarai akan mutum.
Babu wani abu da suka taɓa ce mata face sauyin fuska kawai da take gani daga gare su. Jama'a, za mu tsaya a nan sai mun sake haɗuwa idan Allah ya kai mu.
A madadin Aisha Muhammad da ta gabatar muku da shirin, ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na tace shirin kuma ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala. Fa'ida TV.